Misali na uku, wani ba ƙauye ya zo ya musulunta wurin Manzan Allah, ya tashi zai koma garinsu, Manzan Allah ya ɗibi raguna guda 100 ya bashi. Wannan tsaraba ce, wannan guziri ne. Da ya je badalar garinsu sai ya tsaya ya ihu a ƙofar gari, ihu. Jama'a sai suka taruwa na malak, lafiya, me ya same ka? Ya ce lafiya lau. Izhabu fa aslimu inda Muhammadin fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra. Ya ce ku je ku musulunta a wurin Muhammadu, Muhammadu yana kyauta, kyautar wanda baya tsoron talauci. Haka ce yaya jawabi? Ya ce ku duba, na musulunta ne, zan taho ƙauyenmu, shine Manzan Allah ya bani waɗannan rago 100. Jama'a ku duba, ba ƙauye, rago 100. Ka taɓa jin da aka kyautar rago 100 duk garinku? Sai a Madina Manzan Allah ya yi, sallallahu alaihi wa sallama. Wani shi kuma misali na huɗu, azumi ya yi, shi kuma yana saduwa da matar shi da dare, kuma ya sadu da ita da rana, kuma baya iya haƙura. Sai ya ga tofa da watan azumin nan ba zai iya haƙuri ba, don haka sai ga bari ya yi zihari, ya ce wa matar shi in ma ya sadu da ita da azumin nan to shi kenan ta haramtu a kan shi. Ya ce ran nan ku sai ga matar shi kawai ta yi wawa kwanciya da daddare, don ya haramta a kan shi ita ne gaba ɗayan da azumin ai, in ba haka ba da daddare ta halatta, to gaba ɗaya haramta a kan shi. Sai ga ta yi wawa kwanciya, sai kasa haƙuri, sai sadu da ita. To yanzu kuma tun da ya natsu sai dawo cikin taitayin shi. To dama a ƙauye ne, malaman ƙauye kuma karatu bai ishe su ba, don zaka je wani ƙauyen duk ƙauyen ba wanda ya san ƙawa'idi har liman. To da ya za a yi fatawa? Aka je aka samu liman, liman eh ga abin da liman ya ce, eh eh, to za ka yanta bawa. Ya ce liman ba ni da hali. Ya ce ba ka da halin ka je kai ka saba Allah. Ya ce to azumi 60. Ya ce liman eh 30 fa ta ja mana haka. Ya ce ba ruwana, dole ka yi. To kana da yadda za ka ciyar da miskinai 60? Ya ce liman miskinai 60? E jiya da yunwa aka kwana gidana. Liman ya ce tashi, tashi ka tafi, ka iya saba wa Allah baka san yadda za ka yi sadaka ba, tashi. Liman ya kore shi. Shine sai ya tunani, dama annabi ya ce yusammuna ha Yathriba wa hiya al-madina wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun. Madina ita ce alheri. In kunci ya maka yawa tafi Madina, matsala ta yawa wallahi tafi Madina. Wallahi jama'a ko littafi ne mana tsada wani lokacin sai mu tafi Madina. Sai ka je ka same shi riyal 700 a Makka, kana zuwa a Madina sai ka je ka same shi a wani bookshop riyal 270. Gata a aikace kun ganta, Siyar A'lamin Nubala, kun ganta yau kusan shekara 15 muna Maka mun rasa yadda za mu yi, ta fito riyal 700, ba kuɗi ɗalibi. Kawai sai muka shigo mota daga Makka zuwa Madina kawai da daddare kafin gari ya waye. Kawai sai muka zo muka samu wani malami ya kaɗa mata bonanza riyal 270. Siyar A'lamin Nubala gata. Madina ta fi alheri fiye da kowane gari. Duk matsala ta same ka gudu Madina. Manzo Allah ina ya tafi? Madina. Kai ma tafi Madina. Don haka kawai mutumin nan sai ya gudo Madina. Allahu akbar. Yana gudowa Madina aka kawo shi wurin Manzon Allah sallallahu alaihi. Yana zuwa wurin Manzon Allah ya zo ne da halakt halakt, na shiga uku, na lalace. Manzon Allah ya ce kai zauna, babu shiga uku anan, zauna. Me matsalaka? Ka zo ba matsala, ka zo headquarter ba matsala, me damuwarka? Ya ce wallahi ya Manzon Allah ba ni haƙuri sai na yi jima'i ni koyaushe. To azumi ya kama na yau matata zihari cewa ma kaf azumin in na taɓa ta to kamar na taɓa uwata. To kuma tsautsayi ya kama ni jiya kawai gashi gashi. Manzo Allah ya ce kana da yadda zaka yanta bawa? Mutum ne mai barkwanci sai dafa wuyan shi ya ce ya Manzon Allah duk duniya an ba wuya na ba, ban mallaki wuyan kowa ba. Manzo Allah ya ce to kana da yadda zaka yi azumi 60? Mutumin ya ce Manzan Allah kenan, duk wannan rikicin ai kwana 30 ne ya saka mu.
To kuma haka ce za mu yi kwana 60, to ai kaga rikici ya ƙarasa rikicewa. Ba zan iya ba, 30 ma na kasa haƙuri ya manzo Allah, balle 60. Sai ce, kana da yadda za ka ci da miskini 60? Ya ce, tabɗijan, wallahi jiya da yunwa aka kwana gidana. Sai manzo Allah ya ce, zauna, ina ne garinku? Ya ce gari kaza. Ya ce, to ka je wurin wane, in ka je shi ne na sa ya tara zakka a garin. Ka je ka same shi ka ce na turo ka cewa a ɗibi zakka a baka, ka ci zakkar a matsayin sadaka da kafara da kai wa kanka. Ba ƙauye a guje ya kwashe, a guje ya tafi ƙauyensu, ya je ya tsaya a ƙofar ƙauye ya yi ihu, aka taru. Ka kaddara sai fara da zagi kenan, tunda ya sha wahala a garin. Ya ce musu, mugaye, na haɗu da kunci da wahala da muguwar fatawa a wurinku, ba rahama. Na je wurin manzan Allah na samu sassauci. Manzan Allah ya ce a bani zakka ku in ci. In kun yi min bakin ciki, to manzan Allah ya fanso ni. Jama'a kun fahimta? Wallahi kowane zamani suka kuntata maka ko ka gudu wurin manzan Allah. Shine me manzan Allah ya ce, rabu da nasu kawai ka ɗauki nashi.